Wata sabuwar dambarwa ta kunno kai a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood tun bayan da shugaban hukumar tace fina-finai, wato Abba El Mustapha, ya dakatar da shirya fina-finai a masana'antar har na tsawon sati 2. To sai dai a ɓangare guda kuma Sunusi Oscar Popotu, mai bawa gwamna shawara dangane da harkar ta Kannywood, ya ce wannan al'amari da aka yi kwata-kwata ba daidai ba ne.
Nake kallon abin kuskure ne. Ni abin da nake kallon abin kuskure ne. Sai abin yake tsorata ni, nake cewa anya Abban da na sani ne kuwa?
Yau cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar mu ta ARA Digital. Idan ba manta ba, tun farkon kafa Abba El Mustapha dama ya saka wannan doka ta soke lasisin dukkanin 'yan masana'antar. To daga bisani kuma a labarin da muka baku a tashar mu ta ARA Digital muka shaida muku cewa an yi masa takakkiya kuma ya janye. To amma sai gashi rana tsaka ya sake dawo da wannan magana. Amma dai za ku ji daga bakin Abban kamar yadda ya faɗa da bakinsa.
Taro ne yanzu muka tashi daga shi wanda ya haɗa haɗakar ƙungiyoyin MOPPAN, Arewa Filmmakers da kuma dattawan cikin masana'antarmu mai albarka ta Kannywood, wadda muka kai ga yarjejeniyar cewar kwanakin baya an ji mun dakatar ko kuma mun yi revoking duk license da duk wani stakeholder na gidan nan yake da shi. To yanzu an mun kai matsaya, shirye-shirye sun yi nisa, kuma za mu zo mu fara sabunta registration ko kuma in ce register ta duka ɓangarori. To a yau sai muka tattauna da su, muka kuma yarda da cewar gaba ɗaya ayyukan da suke faruwa a cikin masana'antar Kannywood da kasuwa za su tsaya cak har zuwa sati 2. Wannan zai ba da damar cewar kowa ya zo ya sabunta lasisinsa da kuma rijistarsa sabo, kuma ƙofa ce aka buɗe masa domin ya zo ya bi process na registration, ya zama shi ma ɗan ƙungiya kuma wanda zai aka yadda ya zo ya yi wannan sana'a ta duk ɓangarori.
To bayan dai tashi daga wannan taro ne kuma da zartar da wannan hukunci, sai muka je wata hira da aka yi da Sunusi Oscar Popotu, wanda shine mai ba gwamna shawara dangane da harkar Kannywood. Sunusi Oscar ɗin dai ya nuna rashin jin daɗin sa dangane da wannan hukunci da Abba El Mustapha ɗin ya yanke, kuma har ma yake ganin cewa kamar ba Abban da ya sani ba ne, kuma ya danganta abin da siyasa, inda yake cewa ya ga alamun a lokacin tafiyar sama da za a raka shi akwai waɗanda suke ba 'yan jam'iyyar NNPP ba. To amma dai kamar da yadda za ku ji daga bakin sa, za mu ba ku dama ku ji daga shi Sunusi Oscar Popotu.
Anya Abban da na sani ne kuwa? Don da wahala in dai Abban da na sani ne iri na ɗan gwagwarmaya wanda muka sha wahala muka yi Kwankwasiya da shi, duk da bai daɗe a cikinta ba, amma dai abin da yi da ya shawara da mu da bai yi ba.
Haka.
Da bai yi ba, duk da an ce dama da yan APC su suka raka shi ofis din, kuma su suka ba shawarar yadda zai yi. No, magana muke yi, ba dariya za ka yi ba. Duk da yan APC su suka raka shi, duniya ta gani, kuma su ya fara tuntuɓa. Duk Najeriya ba wani jami'in da aka bai wa mukami a kowace irin jam'iyya yake a doron Najeriya nan da na ga dan wata jam'iyya ya raka shi in ban da mu a Kannywood.
Gaskiya ne.
Ban taba gani ba.
Gaskiya ne.
Wannan ya nuna rashin kishi da ma rashin ina aka sa gaba.
Daga dukkan alamu dai al'amarin ya ɗauki hazo kuma an ɗauki wani layi na siyasa. To kuma dai menene, a biyo mu a cikin shirin na gaba domin jin ci gaban dambarwar da kuma wane ne zai nasara dangane da wannan al'amari. Ta tabbata dai an kulle dakatar da wato shirya fina-finai a Kannywood ɗin har sai bayan sati 2 kamar yadda shi shugaban ya faɗa. A biyo mu a cikin shirye-shiryenmu na gaba a tashar mu ta ARA Digital domin sabon sababbin labarai da dumadumin su na gaskiya.